A Senegal akwai wanda ake ce mishi Sheikhul Khadim, wani shehi ne mai hidima da kuɗi, yana hidima wa Annabi, yana da ɗalibai. Sai lokacin da bayyanin Shehu Ibrahim ta yi a garin, sai ya ɗora kansa shi shine shehi mai hidima, shine khadimai, hadimin Annabi. Shi Ibrahim ya ce ba zai yi ba, ya ce tasamma rijalun bil khadimi wa innani usabiquhum ma ishtu fika usabiquhum ma ishtu fika wa in amtu yusabiquhum far'i wa fika yusabiqu. Yace wasu mazaje a wannan garin namu ana ce musu sune khadiman Annabi Muhammad. Yace amma su sani wannan kawai da'awa suke yi, ba su bane khadiman manzo Allah. Yace nayi alƙawari usabiquhum, zan yi yadda ake gasa wajen tsere, Annabi duk hidiman da suka yi ɗaya zan ninka shi sama da 100, domin ni ɗin nan ni ne khadimin ka Rasulullahi. Yace kuma idan bayan nayi hidiman yau aka ce babu ni, to ƴaƴana za su tashi za su yi hidiman, ƴaƴana na ruhi da ƴaƴana masoya za su hidimta maka ya Rasulullahi, he sun kura kowa a hidima wa Annabi Muhammad. Kuma ka bincika ka ji tarihi a yau, babu yanda ake hidimtawa manzon Allah da salati kamar almajiran Shehu Ibrahim. A cikin mu akwai Shehu Jibril Musulma Arif, sai da ya sunce buhun komayya. Shehu Jibril dawa kenan ko gero, gero shi ne kananun nan, sai da ya sunce shi yana yi wa Annabi salati. Talbi ya kasa masa na adadi, ba wai dan adadin ake ba, kawai ana yi sai da kawai an rasa da me za a yi salatin ya taimake shi, kawai sai sa aka kunce mai buhun gero yana salati wa Annabi Muhammad. Shine wanda ya rubuta Jihazu Sarihi was Sa'ihi wal Akifil Falihi, wanda wani salati ne wa Annabi Muhammad kafin shi a wa'innan zamanin ba a ga irin wa'innan salatin da yi ba. Banda ana magana irin su Maulana Shehu Tijjani Inyas, lokacin da muka je Senegal, Shehu Tijjani Inyas a wannan lokacin ya gina asibiti, ya gina gidan baki, 2 billion lokacin ya gina shi, 2 billion, shekarun da yawa. Da ya gama ginawa kuma sai ya ce a kira shugaban ƙasa. Shugaban ƙasan ya taso ya zo har gida, ya ɗauki makullan ya ce na bayar wannan hadiyya ne don farin ciki da maulidin manzon Allah, duk wani talakan ƙasar nan ya zo a yi mai magani kyauta. Wannan mun yi ne kawai don Annabi Muhammad. Za ka ga mutum ɗaya zai yanka shanu 500. Ji labarin irin su Alhaji Mushri Al-Murtani, ɗaya a cikin su maulidi ya zo sai ya koro shanu 500 daga Murtani ya kawo Senegal, ya ce na yi hadiya ne wa Annabi Muhammad. Shi yasa idan ka je Senegal ranar Maulidi, wallahi garin ko ina rami zaka gani, ko ina rami zaka ga mutane suna tafiya ana hanya hanya hanya. In ka juya hanya hanyar nan, abinda zaka gani kawai amalanke ne, buhu buhun shinkafa ana yawo da shi gida gida. Wannan ya sa a kai dai ce kawai duk gida kawai ku kai musu. Kowane gida zaka ga sun yanka shanu, ba su cin kan saniyan, ba su cin kayan ciki, ba su cin fata, sai dai a tona rami a bizne, sai da naman ya ishe su, nama ya ishe su kawai sun yi haka su yi wai su nuna farin ciki da samun manzan Allah, su da hidima wa Annabi Muhammad. To wannan shi yasa zaka ga shehunan mu anan in ka dawo su ma zaka ga aikin ake ba wasa, hidiman Alqur'ani ne, hidiman salati ne, hidiman littattafai ne, hidiman ilimi ne, hidima wa al'umma ne, duka dai alhamdulillah. Wannan alƙawarin ne yace ko na rayu ko na mutu zan yi hidima wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.